Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. To jama'a, yau kuna sauraron babban tashar nan da ake kira Almubin TV da ta yi tanadin wata barnamijin da ake kira Zauren Karatu. To muna son mu tunasar da juna, mu amfanar da juna kadan. Ni ne karamin almajirin kunnan Tahir Idris, karkashin makarantar nan na Madrasatu Diniya da aka yi ma take Alhakku Lana. To yau da mu shimfida karatu game da batun fikihu, shine muka soma da littafin Akhdari. To jama'a, sai a tayo ni sauraron wanga karatu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. وأصلي وأسلم على من بعث رحمة للعالمين، سيد الأولين والآخرين، محمد بن عبد الله، عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. To, kamar yadda muka gabatar muku da littafin da muke son mu amfanar da juna, shine littafin nan na Akhdari. Malam ya soma da mu da basmala, kamar yadda Annabi sira sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Kullu amrin zi balin la yubda'u bi bismillahi fa huwa aqta'u." Wasu riwayan, wani riwayan yace fa huwa abtaru. Ko kowane lamari da yake mafi muhimmancin da aka fara ba da basmala ba, to wannan lamarin nan yankakken abu ne ko kuwa mai karancin albarka. Bayan basmala sai ya dora mu kan salatin Annabin siya, ya ce: "Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama." Malam ya ce muna wa sallallahu, dankan in dai ka fahimci ne, da mun ce wawun ga wawun ataf ne, ba wawun ataf ne, wawul istinaf, wawu ne da ke fara jumula, ake fara jumula da ita. Shi ce wa sallallahu, ai sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama. Ya ce Allah ya dada sira da aminci a bisa ga shugabanmu Annai Muhammad da alayen gidansa da sahabbansa da aminci. Allah ya dada musu wanga sira da aminci. Amma aka ce ali wa alihin nan, ana nufin alayen gida Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa sahabihi al-akhyar, sahabbansa zababbu, su kuma suna cikin wanga wana salati. Allah tabbatar da mu, Allah ba mu ikon bin gurabunsu. Sai bayan ya hada da sallama ko kuwa salati da Annabin sira, sai ya fara da mu ya ce: "Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad khatamin nabiyyin wa imamil mursalin." Sai ya ce da mu alhamdulillahi, ai jinsil hamdu sabitun lillahi subhanahu wa ta'ala, wai dangin godiya baki ɗaya ya tabbata ne ga Ubangiji madaukakin sarki, rabbil alamin, Ubangijin talikai. Wassalatu, ya kara kudurtawa kuma da wani salatin Annabi, mana ya lika godiyan Allah da wani da salatin Annabi kuma, wassalam, da aminci, ala sayyidina Muhammad, a bisa ga shugabanmu nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khatamin nabiyyin, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shine cikamakin nan na annabawa, bi ma'ana shine bakin zobe na annabawa baki daya da manzannai, wa imamul mursalin, kuma shi zamo shugabansu. To bayan malam ya yi wa Annabi salati, ya gode ma Allah, yi wa Annabi salati, ya shigar da mu cikin fara karatu, ya ce: "Awwalu ma yajibu alal mukallafi."
Wai farkon abin da ya wajaba akan wanda alkalami ke aiki kansa shine duk wanda yake alkalami na aiki kansa, to wajibi ne a kansa ya san abin da malami zai lissafa ga. Amma muna fasara wani sa'in muna cewa akan baligi, baligi kuma akwai wanda yake baligi amma alkalami bai aiki kansa. Kamar misali a samu baligi amma ya fita cikin hankalinsa, mahaukaci, to shi kaga alkalami bai aiki kansa. Ga sunan ire-irensu. Shi sa nan mafi katarin fasara wanda alkalami ke aiki kansa. Ya ce abinda malam yake kora mu kan wanda alkalami ke aiki kansa, sai ya ce da shi tashihu imanihi, ya inganta imaninsa, bi ma'ana ya gyara imaninsa. Domin duk mutumin da ya samu komar ya rashi imani, ya tabe duniya ya lahira. Bayan ya samu ingancin imani, ya ce summa ma'arifatu ma yuslihu bihi farda ainihi, sannan ya san abinda zai gyara farillan kansa da shi. Aka ce fardu ain, bi ma'ana abinda ya zama na farilla in ya wajaba kaina, kowane musulmi kuma ya wajaba kanshi. Alal misali, muna zaune sai aka yi kiran sallan azafar ko la'asar, zan tashi in je in doki buta je alwala, aka kai kuma za ka tashi, kowanmu zai tashi. To wannan iji, wannan sallan azafar nan ya zama na fardu ain. Ya ce ya so kawo muna misalan farillun da ya zama na wajibi kanmu. Ya ce ka ahkamis sala, kaman sanin hukuncin sallah, hukunce-hukuncin sallah, wa tahara, kai kamin ka yi sallan yadda da ka yi sarki ka yi sallah, malam ya kawo, wa siyam, da hukuncin azumi, malam ya yi mai ya kawo game da wani hukuncin azumi. Sai ya ce wa yajibu alaihi an yuhafiza ala hududillahi. To bayan malam ya jawo hankalinmu kan abin da yake son ya yi magana kan shi, sai ya soma dora mu kan kadaita Allah da kiyaye dokokin Allah. Ya ce ya zama wajibi kuma kanmu mu kiyaye iyakokin Allah, bi ma'ana duk inda Ubangiji ya ce mu saya, sai mu saya nan. Abin da Ubangiji ya ce mu yi, sai mu yi gwargwadonmu. Wanda ya ce mu bari, sai mu bari samsam. Wa yakifa inda amrihi wa nahyihi, ya saya inna aka hore shi da inna aka hane shi. Wa yatuba ilallahi subhanahu qabla an yaskhata alaihi. Sa'annan mutum duka dan tara ne, sai ya ce kuma in ya kasance ya shiga cikin lamari na kuskure ko na laifi, to sai ya tuba zuwa ga Allah sarkakken sarki tun gabanin bai samu hushin nan na Ubangiji ba. To sai malam ya kawo muna batun tuba, yanda da mu san kiman tuba. To yau mun jawo hankulan kan game da batun wanganga manhaji na babban littafin Akhdari da muke karatunsa. In Allah ya so ya yadda, sabon sati za mu dora, don ya kawo gaba game da batun tuba. Zai zo yi muna bayani wani irin tuba ya kamata mutum ka yi ka samu yardan Ubangiji. Shi sa a takaice wanganga tasha Almubin TV da mu sayar da karatunmu nan ganga. Insha Allahu sabon sati za mu sake haduwa. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.